إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا كوباين الله، hudubar mu ta yau Juma'a 17 ga watan Zulqaida shekara ta 1443, 17 ga watan Yuni shekara ta 2022. Takenta shine neman yarda Allah. Yarda iri uku ce. Yarda ta farko ita ce ka yarda da Allah a matsayinka na bawa daga cikin bayin Allah waɗanda suke ƙarƙashin ikonsa. Ka yarda cewa Allah shi ke da iko a kanka, kuma duk abin da ya hukunta babu mai iya canza shi. Wannan shi zai sa ka waye gari baka da damuwa ga duk abin da ya faru gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ta zaqa ta'amal iman ma radiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin rasula. Ya ɗanɗani zaƙin imani, yana cikin jin daɗin imani. Wane ne? Wanda ya yarda da Allah shine ubangijinsa, ya yarda da musulunci shine addininsa, ya yarda da Annabi Muhammadu shine annabinsa. Wannan shi zai ja ka zuwa ga yarda ta biyu, ita ce ka yardar ma Allah duk dokar da Allah ya tsara, ka yarda da ita. Duk hukuncin da Allah ya hukunta ya faru gare ka ko ga waninka, kuma ka yarda da shi. Shine Allah ta'ala ke cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Ba su zama muminai sai sun kai hukunci gare ka, kuma sai sun yarda da abin da kai, sun miƙa wuya, babu jayayya. Kaddara mai daɗi da marar daɗi duka daga wurin Allah ne. Idan aka yi fari, daga Allah ne. Idan cuta ta yaɗu ga gari, daga wurin Allah ne. Idan aka samu yawan mace-mace, daga wurin Allah ne. Duk abin da ya samu 'yan adam ba ya samu su sai bisa ƙaddar Allah. Wannan shine abin da Jibril alaihi salatu wassalam ya tambaye manzon Allah, akhbirni anil iman, sai ce an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Tare da haka ana son mumini ya yi imani cewa duk abin da ya faru gare ka na sharri, aikin ka ya ja maka, kuma Allah ya yafi abubuwa da yawa. Da dukkan zunubanmu Allah ke kama mu da su, da duk ya halaka mu. To wasu kalilan ne yake dan azabta mu da su domin mu yi tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibnu Abbas, wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhtaka lam yakun li yusibak. Ka sani duk abin da ya faru gare ka ba wanda bai zai faru ba ne, abin da bai faru ba ba mai faruwa ba ne. Ma'ana Allah ya riga ya tsara komai. Shine Allah ta'ala ke cewa ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Ba wata musibar da za ta sabka sai da izinin Allah, da hukuncin Allah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda ya yarda da Allah, ma'ana ya rungumi kaddaran nan, ya amince da cewa aikin Allah ne, to Allah zai shiryar da zuciyarsa, ya gano cewa abu ne da Ubangiji mai iko a kansa ya hukunta. Idan musulmi ya san wannan, me zai sa ya kai koke wurin wani Allah? Sai yarda ta uku, wadda ita ce a ala, ita ce buƙata, ita ce ka samu yarda Allah gare ka. Wannan kuma ba zai samu ba sai ta hanyar aiki da abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an alayk anta kama asnaita ala nafsik. Ya Ubangiji, ina neman tsari da yardarka daga fushinka, ka sa na cikin yardarka, ka tsari daga fushinka. Ina neman tsari daga uƙubarka zuwa ga amincinka da lafiyarka, ka sa ni cikin amincinka, ka daga uƙubarka. Ina tsoron tsari, ina neman tsari da kai daga gare ka. Ta ƙare. Allah, ina neman tsari daga gare ka zuwa gare ka a wurinka. Ilaika afirru minka.
Wa aina illa ilaika yafirru minka almustajir. Idan ina gudun ka, wurinka nake shekawa. Ina zanna in ina neman tsari daga gare ka in ba wurinka ba? Jinjiri in yana tsoron wasu ya fashe da kuka, me zai shekawa? Zai yi rungume ta. So in kana neman tsari daga Allah, daga fushin Allah, daga hukumar Allah, sheka wurin Allah, shi kaɗai an magani. Akwai bambanci tsakanin haƙuri da ƙaddara da yarda da ita. A yau muna magana ba kan haƙuri ba ne, muna magana kan yarda. Mai haƙuri yana hana kansa yin fushi, ko da yana jin zafi. Kana jin zafi abin da ya faru gare ka, amma ba ka fushi. Kana tsananin damuwa, amma ba za ka fushi da Allah ba, ba kuma za ka furta wata baƙan magana ba, ba kuma za ka ɗauki wani mummunan mataki ba, kamar ka yaga riga, ka fashe da kukan hargowa. To shi wanda ya dana ƙaddara Allah, bayan wannan ba zai yi fatar gushewa ƙaddara ba, saboda ya yarda da ita. Ya yadda haka Allah yake so gare shi. Don haka malamai suka ce haƙuri da ƙaddara wajibi ne, amma yarda da ƙaddara mataki ne na muƙarrabai, ba kowa yake iyawa ba, sai masu ƙarfin imani. Saboda shi wannan ba wajibi ne ba. Akwai mataki na gaba da yarda, shine farin ciki da gode ma Allah akan musiba da ta sauka gare ka. Wannan shine mafi girman matsayi. Allah ya yi umarni da haƙuri kuma ya yabi masu yinsa, amma bai yi umarni da yarda da ƙaddara a matsayin jin daɗinta ba ko farin ciki da ita da murna da ita, amma dai ya yabi masu yin wannan saboda ba kowa ke iyawa ba. Abu Usman al-Hiri cikin magabata yana cewa yau shekara ta 40 ban taɓa shiga wani yanayi ni je na buƙatar Allah ya canza min ba. Shi duk halin da ya shiga sai ya ga tun da haka Allah ke so, to haka nake so. Idan kana son Allah yarda da kai, ka fara yarda da shi. Rabi'atul Adawiyya cikin magabatan masu tarbiyya ta ji Imamu Sauri yana cewa ya Allah ka yarda da mu. Sai ta ce ku kun yarda da shi ne? Ya ce za mu gane mu yarda da shi? Ta ce in ka yarda da Allah, idan murna, wato za ka gane ka da Allah idan ya zamo kana murna da baƙin ciki in ya same ka kamar da kake murna da farin ciki. To haka iya wannan mataki ne ba kowa ke iya kai gare shi ba. To amma waɗanda suka kai ɗin suna iyawa kuma suna jin hakan. Yunus ibn Ubayd yana cewa ni bani da buri sam. Me ma'anar baka da buri? Duk abin da Allah ya hukunta min ya yi min daidai. Ran da yake lafiya ya gode Allah, ran da baya lafiya ya gode Allah, ran da akwai abin yana jin daɗi, ran da babu ma to haka Allah ke so, to kuma yana jin daɗi. Ran da ka samu ka gode masa, ran da baka samu ba kuma ka gode masa. Fudail yana cewa mai yarda da Allah bai burin Allah ya ɗaga shi da inda ya aje shi. Subhanallah. Kawo wannan kenan mataki ne mai nisa. Duk inda kake to nan Allah yake son ka. Idan Allah na son ka gaba kuma zai kai ka gaba, amma kai ba za ka yi burin can gaban ba. Wani magabaci yana cewa ibada abu uku ce. Kada ka mayar da komai a cikin dokokin Allah, duk dokar da Allah ka karɓa. Kada ka roƙi kowa buƙata ka, duk buƙata ka kai ta wurin Allah. Kada ka ɓoye komai cikin abin da ya baka, duk abin da ya baka fitar kai abin da ya kamata da shi. Al'abdu fi dajarin, والرب ذو قدر، والدهر ذو دول، والرزق مقسوم، والخير أجمع فيما اختار خالقنا، وفي اختيار سواه اللؤم والشوم. Ibn al-Qayyim yana cewa duk wanda ya cika zuciyarsa da yarda da Allah, Allah zai cika ƙirjinsa da wadata da aminci, wato da ƙoshin zuci. Sannan Allah zai tsantsanta zuciyarsa ga son Allah da koma gare shi da dogara gare shi. Shi ko duk wanda baya da yarda da Allah, to kishiyar wannan ita za ta samun sa, da haka ba zai gushe ba a cikin bakin ciki. Har wa yau akwai bambancin yarda da ƙaddara da yarda da abin da aka ƙaddara. Duk abin da Allah ya ƙaddara shi ne zaɓinsa, kuma.
Kuma shine alheri ga makomar bawa. Amma yarda da ita kaddara wajibi ne, yarda da abin da aka kaddara mustahabbi ne. Yana cikin matakan ihsani waɗancan da Sayyidina Jibril ya tambaye manzo Allah, ma huwa al-islam, ma huwa al-iman? Yace ma huwa al-ihsan, mataki na kolin na ƙarshen mumini. Shi abin da aka kaddara mutum iri-iri ne. Wanda aka kaddara masa yin da'a, yanzu gashi Allah ya kaddara mana mun zo masallacin Juma'a, da'a ce. Ya zama wajibi mu yarda da kaddaran nan da aka hukunta mana, saboda abu ne da shi ma Allah yana son sa. To wanda aka kaddara mai yin sabo fa, ba wajibi ne, bai kamata yadda da abin da aka kaddara masa ba. Kamata in an kaddara masa shi kuma ya yi shi, ya ji haushin kansa, ya ji bakin cikin kansa, ya kyamaci kaddarar da ta sauka bisa gare shi ta laifin da aka hukunta masa aikatawa, da ganin sai himmatu zuwa ga tuba. Kaddarori ga al'amuran rayuwa, abin da ake so a matakin farko ka yi haƙuri, a mataki na biyu ka yarda da abin da Allah ya hukunta, a mataki na uku ka gode ma Allah akan abin da ya kaddara maka, saboda kasancewarsa shine zaɓin Allah, kana mai farin ciki da shi. Misali, mace ce take neman mijin aure tun shekara da shekaru, Allah bai hukunta ta samu ba. Namiji ne yake soyayya da mace, yana son lallai kada ya rasa ta, amma kuma sai aka kasa shi wani aure ta. Ɗan siyasa ne yake son wata kujera, amma ya je ya sha kayan wurin zaɓe. Majinyaci ya share shekaru yana neman lafiya, yana ta shan magani, yana ta addu'a, amma har yanzu Allah bai hukunta masa samun lafiya ba. Ɗan kwangila tun wata gwamnati wadda ta wuce yake biyan bashi, gwamnatoci na ta wucewa har yanzu ba a biya shi ba. Magidanci yana neman haifuwa, ya yi aure na ɗaya ba a samu ba, ya yi na biyu ba a samu ba, ya yi na uku ba a samu ba. Ɗalibi ya yi jarrabawa ya faɗi, shekara ta zagayo ya sake ya faɗi, wata shekara ta uku ya zo ya faɗi, kuma yana ta addu'a, amma har yanzu ijaba ba ta sauka ba. Duk waɗannan da ire-irensu, matakin farko shine su yi haƙuri da ƙaddara saboda Allah. Idan imaninsa ya wuce nan, to sai kai mataki ya yarda da wannan abin da Allah ya hukunta masa. A matakin ƙarshe na muƙarrabai shine ya ji daɗin wannan abin a zuciyarsa, cewa to duk da haka nake nema, amma tun da haka Allah ya zaɓa, ni kuma zaɓin Allah ya min. Don haka a kullum zaka ji bakin sa yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ya haka labudda zai ga sakamako a kusa ko a nesa. Wani Allah zai kawo masa abin da yake so daga baya sadda ya fi alheri. Wani Allah zai bashi wani abu daban wanda ba shine ya roƙa ba, amma ya fi wancan. Wani a sa masa albarka ga zuri'arsa, ya daɗe yana neman kuɗi amma bai samu, amma sai aka hukunta zuri'arsa za ta bunƙasa, ta ɗaukaka, ta yi arziki, ta wadata, ta yi ilimi. Wannan kuma ya fi wancan. Wani kuma sai Allah ya juya masa ladarsa sai alƙiyama. Saboda haka za a kai shi inda ko a mafarki baya tunanin ya ga gashi ga Annabi Idrisu, gashi ga Annabi Musa. In ya diba manyan sahabbai yake gani, matsayinsa a nan duniya bai kai ba, amma saboda haƙurin jarrabawa da yarda da ita ya kai matakin da waɗannan bayan Allah suka kai. Shi yasa lokaci Allah yakan jarabci bayansa don yana so ya ɗaukaka su, ba don yana kyamar su ba. Tawakkali da isti'ana, wato neman taimakon Allah, su ne matakin farko kafin kaddara ta faru. To idan kaddara ta riga ta faru, abin da ake so shine yarda da ita. Mafi cikar yarda ita ce ka yarda da Allah ya yarda da kai. Wannan ka iyakar jin daɗi annan, kamar yadda Allah ya ce sahabbai so samu: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Magabatan sahabbai na farko muhajirai, a hada da na ƙarshe ansarai, da na ƙarshe ƙarshe waɗanda suka biyo su da kyautata, Allah ce duk sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Mu ma muna iya samun wannan. Ka karanta ƙarshen Suratul Mujadila da Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, hatta ƙarshe cewa yi wa yudkhil ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha Radiyallahu anhum wa radu anhu. Da ayyukan zukata muna iya kai ga samun mu yarda da Allah ya yarda da mu. Kenan dai mai yarda Allah shine mafi girman abin da mumini yake buƙata. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Allah ya ce cikin mutane akwai mai sai da rayuwarsa don neman yarda Allah. Allahu ra'ufun bil ibad. Sannan cikin manyan ayyukan annabawa da manyan addu'o'in su, neman Allah ya ba su ikon yin aikin da yake yarda da su. Wannan Annabi Sulaiman yake cewa: فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى. Jalai ƙarƙashin Allah ka bani ikon yin aiki na ƙware wanda kake yarda da shi. To idan aka zo mutuwa ma, abin da ake fata shine a samu yarda Allah. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rayuwa mai natsuwa, ya kai wannan mutum da rayuwarsa ta dawwama cikin natsuwa, yau zaka je wurin Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yau ke wannan rayuwa ki koma wurin ubangijinki kina yardadda abin yarda ma. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shiga cikin zababbun bayina, shiga cikin aljannata. Cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: as'aluka ridha ba'da al-qada. Ubangiji, duk sanda kai mai hukunci, ina son ka bani iko yarda bayan hukuncin. A addu'ar istikhara ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam koya ma mutane, a cewa: waqdur li alkhaira haythu kana thumma raddini bihi. Allah, duk inda alkhairi yake ka zaban mini shi, sannan ka bani ikon yarda da shi. A cikin Sahih Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ahabba Allah ta'ala abdan aw qauman ibtalahu, fama radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht. Idan Allah yana son wasu jama'a, sai ya jarabce su. Wanda duk ya yarda da jarabawa, to sai Allah ba shi yardarsa. Wanda bai yarda ba kuma ya yi fushi, sai Allah ya fushi da shi. Kaga shi wani lokaci jarabawoyin ma matakai ne na me? Na mu samu yarda Allah. In ka samu yarda Allah, baka buƙatar yardan mutane. In ma kana neman yarda Allah, baka buƙatar ka nemi yardan mutane. In kana neman yabon Allah, baka buƙatar ka nemi yabo daga mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya nemi yarda Allah ta hanyar fusatar da mutane, Allah zai kare shi daga sharrin mutane. Wanda ko ya nemi yardan mutane ta hanyar yin abin da ke fusata Allah, to sai Allah ya bar shi da mutane. Don haka a kullum ka nemi yarda Allah, mutane ba abin da za su iya maka. To idan Allah ya baka duniya, kaga wata jarrabawa a fili ba, kar ka ɗauka wannan don Allah yana son ka ne. Abin da ya faru ga Ƙaruna kenan. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai Allah ya san matsayina, shi yasa ya bani. To ƙarshe abin da ya faru gare shi, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Da shi da duk dukiyar da ya tara, Allah ya zaizaye ƙasa ya rubtar da su. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna way ka'anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina way ka'annahu la yuflihu al-kafirun. Sai Allah ce: tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. In uwa, ya za mu kai ga matakin samun yarda Allah? Wannan shine babban makasudin. Abu na farko, kai ƙoƙari ka san Allah da kyau. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda yardarka da Allah take haɓaka, shi kuma gwargwadon yadda zai yarda da kai. To daga cikin manyan manyan hanyoyin sanin Allah akwai yawan nazarin Alƙur'ani. Duk wanda baya duba Alƙur'ani, baya tadabburin ma'anarsa, ko baya kusantar malamai yana sauraron fassarar Ƙur'ani, to ba zai iya sanin Allah ba. Sannan akwai yawan duba sunayen Allah wa'inda suke zuwa: inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin wa huwa al-qawiyyu.
Wa huwa as-sami'ul basir, inna Allah alimun bi dhati sudur. Wa'annan sifofin na Allah da suke zuwa a Qur'an da hadisi, a tsaya tsantsanci ma'anarsu. Akwai tuna cewa Allah fa shine ubangijinka, shine mahaliccinka, shine mai gidanka. Kamar yadda Annabi Nuhu yake ce mutanen sa, malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwaran. Ku tuna Allah ne yake halitta ku mataki mataki mana. Sannan ka san girmansa da cewa shine wanda in ya hukunci ba a tayarwa, in ya saukar da abu akwai mai ɗauke shi, in ya ɗauke abu akwai mai sauke shi, in ya ba da abu akwai mai ƙwace shi, in ya ƙwace abu akwai mai ba da shi. Don ka san wannan ma sai isa ka san girman Allah, ka kuma yarda da Allah. Sannan ka san cewa zaɓin Allah ya fi naka. Ba koyaushe ne abin da kake so kake fata shine alheri gare ka ba. Sannan ka san cewa rayuwa ba wurin hutu ba ce. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ce mun halicci ɗan adam cikin wahala, saboda kullum ba ka rabuwa da wahala. Sannan ka san cewa sunna Allah ce jarabci mumini. Annabi Adam ya sha wuya, Annabi Nuhu kaɗan ya rage a kashe shi, Annabi Ibrahim cikin wuta aka jefa shi, Annabi Ismail an kwantar da shi za a yanka shi, Annabi Yusuf ya share shekaru a gidan maza, an dace kan Annabi Zakariya, an yanka Annabi Yahaya, Annabi Ayyub ya share shekaru cikin zillar rashin lafiya. Wace irin matsala ce annabi mu bai shiga ba wadda kai ka taɓa shiga? Duk matsalar da ka shiga a rayuwarka za ka tarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka taɓa shiga makamanciyarta. Su wahalhalun duniya jagorori ne zuwa ga nemomin lahira. Wasu ƙananan ayyuka da ba mu ɗauke su komai ba suna iya ba mu yarda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ka ci ka ƙoshi ka gode Allah yana sa ka samu yarda Allah. Ka sha ruwa ka ɗebe ƙishirwa ka nemi yarda ka gode ba Allah yana sa ka samu yarda Allah. Kun ga lokacin da sahabbai suka yi cappa ga manzo Allah a ƙarƙashin bishiya, nan take Allah ya saukar da laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajar. Na ƙarshe daga cikin manyan abubuwan da ke sa a samu yarda Allah shine zama da malamai. Tsakaninka da Allah, da ɗazu da kake gida ko ofis ko kasuwa, da yanzu da kake gaban liman yana maka huɗu ba yana faɗa maka Allah, yaushe ka fi jin imani? Yaushe ka fi jin yarda da Allah? To ka yawaita lokutan kusantar malamai magadan annabawa domin su sa maka son Allah a cikin zuciyarka. ‘Yan uwa, akwai abubuwan da su ne kishiyar yarda da Allah, wanda kuma ana fatan mumini ya zama yayin su, musamman lokacin da musiba ko kadara take sauka. Na farko, yin fushi da Allah. Wani yin abu ya faru sai ya fusata da Ubangiji ko a zuciyarsa, wani ma ya furta da harshensa, wani ya ɗau mataki yana marin fuskarsa, ko kuma gitta ma kaddara ko gitta ma shari'a. Allah ya yanke hukunci ga yadda yake so, ka ce don me wannan hukunci bai maka ba, ko kuma ya tsara wani abu ya faru, ya faru, kuma ka ce kai don me Allah bai maka adalci ba. Akwai masu muna na zato ga Allah. Wani gani yake matsayin da Allah aje shi fa ba na ya dace da shi. Yanzu za a ce irin wane ya samu kujerar sanata amma ni ban samu ba. Yanzu ya za a ce wane ya tara biliyan kaza, ni na fi shi komai amma Allah bai bani ba. Yanzu ya za a ce wance ta zaɓi wane ta bar ni. Wato yana muna na zato ga Allah, yana ganin shi ya kai wani matsayi. Akwai raunin tawakkali ga Allah. Akwai yawan jin damuwa ga abin da ya kubce. Wani abu ne ka so ka dafa shekaru 7 da suka wuce, yau kubce maka, amma har yawan ka tuna ka kai wai Allah bai nufa waya za ka yi. Akwai masu kai ƙara da yawan faɗi, wallahi ciwon nan ya kai min inda ya kai. An yadda ka faɗi baka da lafiya, an yadda ka roƙi Allah, amma ba yadda ka kai ƙara ga wani Allah ba. Kai abin da mahaifin Annabi Yusuf ya ce, Annabi Yaqub, innama ashku bassi wa huzni ila, ni damuwa ta ga Allah nake kai ƙarat. Wa idza alatka baliyat wa idza aratka baliyat bika arhamu Wa idza shakauta ila ibn adama innama tashku rahima ila alladhi la yarham. Wanda kake kai makokin baka sani ba, kila zuciyarsa murna yake, dan banza gwai Allah. Ai lokacin yana tuna wani abun da ka masa shekara 10 kai ka manta. Yana murna da bakin cikin da kake koka masa. Kana kai karan mai tausayinka zuwa ga wanda baya tausayinka. Akwai nuna ma 'ya'ya mata wariya. Wani inda 'ya'ya mata gari bai kula da su, wannan yana cikin raunin yarda da Allah, shi da ya zaɓa ya baka su. Akwai hikidi da son sharri ga jama'a. Duk da zaluntar ka wani yayi, ko ya ci amanarka, ko ya damfare ka, bai kamata kai ta zama da hikidinsa ba. Kamata ka sa a ranka, Allah ya turo mini wani ya min kaza saboda wani zunubi na. Ka zargi kanka maimakon shi ka damu da shi. Akwai hasada, akwai yanki ƙauna. Wani gare ka shi kenan, shi Allah bai masa rabo ba. Akwai burin mutuwa, ba a son kai burin mutuwa. Akwai mai da roƙo sana'a, rashin yarda da Allah ne. Kowa ya tashi nemi na kansa. Roƙo sai in ta ƙure ya zan ba makawa, ba mafita, sannan a yi shi. Akwai rashin gamsuwa da arzikin da Allah ya baka. Akwai zagin ciwo. Allah shi la'ani masassara. Kash, masassara Allah ya turo ta don ta kwashe zunubanka, don me za ka la'antar ta? Daga ƙarshe, in uwa, mu duba matsayin haƙuri da yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin ubangijinsa tun tashinsa a cikin maraici, daga nan har zuwa lokacin annabtarsa da ambaliyan maƙiya a kansa. Shi kaɗai aka aiko shi, aka ce ya tashi ya fuskanci duniya gaba ɗaya da kiran ku bar abin da kuke, ku koma ga Allah. Kuma a haka da zuciya mai ƙarfi wadda take cike da yarda da Allah, manzo Allah ya zabura zuwa ga umarnin da Allah ya bashi. Yana manzon Allah, amma kafirai su ne masa izgili da talauci. Yana manzon Allah ya ji yunwa har sai ya sa dutse ya ɗaure cikinsa. Yana manzon Allah a kwana 1, 2, 3, 4, har kwana 30 ba a ɗaura tukunya a gidansa ba. Allah ya bashi ‘ya'ya, amma guda guda duk sai da ya karɓi abinsa don ya bayyana da dogaronsa ga Allah. Mutuna zuwansa Ta'if, sadda aka koro shi yana gudu da duwatsu, kilomita 5 yana gudu shi da bawansa. Mu duba hitarsa wurin hijira, ya waiwayo ya kalli Makka, ya ce wallahi duk duniya ba garin nake so kamar ki, ba don an fidda ni ba zan fita ba. Kishin ƙasa, kishin garinsu, amma haka ya bar shi don neman yarda Allah. Mu duba ranar Uhud, yadda aka fasa kansa, aka karya haƙoransa, aka kori rundunarsa, sabiran muhtasiban ila Allah. Mu tuna lokacin da kafiri isko shi yana bacci, ya ɗauke takobin da yake rataye, ya ce mai manyan na'uka minni, ya zabura ya ce Allah. Kafiri ya firgice, takobi ya faɗi saboda tsaba yaddarsa da Allah. Bai ba ta lokaci bai sharɓi takobi ya ce kai kuma manyan na'uka minni, wa zai hana in kashe? Kai ce ba kowa. Ya ce to tashi binan, in mutane sun hakan ka ba su ƙyale ka. La ilaha illallah. Ma arhamaka ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Lokacin da aka zo Hudaybiya, rai ya ɓaci. Manzo Allah ya karɓi sulhu wanda baya da daɗi. Ku kwance ɗamarar umra ku koma, ba za mu bari ku shiga Makka ba. To dabbobin nan na hadaya da muka zo da su, ku yanka su nan, ba za a shiga garin ba. Manzo Allah ya sa hannu yake na aminci. Sai da Umar ya ce manzo Allah, ba mu kuke kan gaskiya ba, su suke kan ƙarya? Ba Allah ya alƙawarin zai taimake ka ba? Ba Allah ya gwada maka cewa za mu shiga garin nan muna aski muna saisaye ba? Musa abin da manzo Allah ya ce masa, inni Abdullah walan yudayyani rabbi. Ni bawan Ubangiji ne, Ubangiji ba zai tozarta ni. Duk abin da ka gana bisa umarnin Allah nake. Yasa Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Fawaid ya ware babi na musamman mai daɗi akan yardan manzon Allah ga ubangijinsa. Haka Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin fi Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwanansa 50 yana cikin damuwa akan kazafin da aka yi matarsa, bai san me gaskiyar magana ba. Kwana 50 kullum cikin ta yake wuni, cikin ta yake kwana. Kuma Ubangiji ya sani ya ƙyale shi. Saboda me? Saboda baka kai wani matsayi wurin Allah kuma ya zan bai jarabce ka ba.
Sannan Allah ya ɗauki wannan damuwa. Manzo Allah yakan yi zazzaɓi har sai sahabbai sun tausaya masa, sai da ya ga wasu ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, double zazzaɓi nake yi saboda double lada gare ni." La ilaha illallah. A wurin mutuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wahala da tsanani waɗanda ba su wasaftuwa. Yakan ɗaga kai yana son ya yi magana, amma sai dai ya nuni da yatsa, bakin an riga an riƙe shi. Yana ce, "Inna lil mauti la sakarat, Allahumma a'inni ala sakaratil maut." Haƙiƙa mutuwa akwai zafi, ya Allah ka taimake ni akan zafin mutuwa. Ana haka aka aiko mala'ikan mutuwa, aka ce an ba shi zaɓi: in kana so a sake ka ka ci gaba da rayuwa zuwa abin da ka ɗiba ma kanka, in kana so ka haɗu da abokan tarayyarka suna can a wurin Allah. Daga yatsa yana, "Ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ba ni buƙatar duniya, na fi buƙatar ci." A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ke cikin wannan hali na tsananin zafi da wahala, ana jinyarsa, mai wanda za a zuba ga fitila a kunna a gidan manzo Allah a ga haske don a ji daɗin jinyarsa babu shi. Sannan kai ka ɗauka wai kana cikin wahalar duniya. Duk annabawan Allah in ka diba babu wanda kai haƙurinsa, amma duk sun wahala. Sai da Allah ya ce masa, "Fasbir kama sabar ulul azmi min rusul," yi haƙuri irin na wa'ancan. To sai yi haƙurin da duk ya wuce nasu. Saboda haka yarda da Allah yana cikin manyan ayyukan zukata, kuma shine matsayin jihadi ga ayyukan gabbai. Yadda ka san cikin ayyukan da aka ce mu yi ga fili ba abin da kai wahalar jihadi, to haka ayyukan zukata ba abin da ya kai yarda da Allah. In muka lura, duk zunuban da aka fara yi ma Allah to daga matsalar yarda ne. Iblis da ya yarda da matsayin da Allah ya aje shi tun farko, da ya ma Annabi Adam sujuda, sai a wuce wurin, ko ba haka ba? Shi kuma Annabi Adam da shi dan bai jarabce shi ya ɗauke shi daga abin da aka ce ya tsaya ya yarda da shi ba, ya kai shi ga wani abin da ba a so ya taɓa, kaga duk kuma da labarin bai canza ba. So babu abin da yake da amfani ga rayuwa kamar ka yadda da Allah, ka yadda da ƙarfin ikonsa a kanka da girman rahamarsa gare ka. Idan ka yaka za ka samu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali da lafiyar jiki, kuma Allah zai yarda da kai. Don haka ya kai ɗan uwa, ka zamo mai godiya ga Allah a kowane ne ka samu kanka, mai haƙuri akan duk abin da ya faru gare ka, ko da ba haka so shi ba. Waɗannan biyu su da fika-fikan imani: haƙuri don Allah da kuma godiya ga Allah. Idan ka ɗauki wannan ɗabi'a, to kaɗan cikin di'ibobin Allah sai ya ishe ka. Ka samu kanka cikin wadata da ni'ima waɗanda suka fi ka arziki ba su cikinta. Kada ka samu kanka damuwa saboda talauci ko ciyo ko rashin biyan wata buƙata. Kullum ka riƙa cewa abin da Allah ya tsara shine daidai, kuma Allah na gode maka. Ya Allah, ka ba mu yarda da kai. Ya Allah, ka sa mu cikin yardarka. Ya Allah, a cikin kowane hali da kowane yanayi ka sa mu cikin abin da azzaɓinka, abin da a yardarka. Ya Allah, mu bayanka ne masu rauni, ba mu da sani, kai ke da sani, ba mu da iko, kai ke da iko. Ya Allah, cikin saninka da ikonka ka zaɓa mana abin da shine ke alheri gare mu, ga lamurran gidajenmu, ga sana'o'inmu, ga ayyukanmu, ga tarbiyyar 'ya'yanmu, ga jagorancin al'ummanmu. Allah, ka zaɓa mu da abin da alheri gare mu. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai abin da ka shata. Ubangiji, kai mana dace da abin da zai kawo mana aminci da zaman lafiya da neman rayuwa da ɗaukakar addininka. Ya Allah, duk abin da za mu yi da na saninsa, Ubangiji, kada ka jefa mu a cikinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Wa qumu ila salatikum yarhamukum ar-rahmanur rahim.